العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allah ta'ala ya yi daidai da 4 ga watan Ramadan, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda insha Allah ta'ala yi daidai da 21 ga watan biyu miladiya 2026 in ya inganta. Wanda insha Allah ta'ala wannan shine darasinmu na huɗu a inda muke ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi Alƙur'anin karan kanshi. Wannan shine darasinmu na huɗu a cikin wannan sura mai suna Suratul Kahf. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukanmu baki ɗaya na alkhairi, laihikanmu kuma da kurakuranmu Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Allah ya tsarkake zuciyoyinmu da munahici da riya. Allah ya sa duk ibadun da muke muna yi ne don neman yardar shi. A jiya mun tsaya aya ta 4, mun fara bayani aya ta 5 sai lokaci yayi, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa yunzira allazina qalu ittakhadha Allahu walada. Ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kai gargaɗi ga wa'anda suke jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala ɗa. Allah ya ce malahum bihi min ilmin wala li aba'ihim. Wannan ƙarya da suke jingina ma Allah ta cewa Allah yana da ɗa, Allah ya ce ai ba su da wani ilimi a kanta, wala li aba'ihim, haka uwayen gidansu wanda suka naƙalto abin daga gare su, Allah ya ce su ma ba su da ilimi akan wannan abin da suke gani. Allah dan ya ƙara nuna ma haɗarin wannan abin, girman wannan ƙaryar da aka ƙirƙira aka shingina ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai ce kaburat kalmata. Kai, wannan magana ta girmama, ta khuruju min afwahihim, wadda take hitawa daga bakunansu. Allah ya ce in yaquluna illa kadhiba, ba abin da yake hitarwa daga bakinsu dangance da wannan magana, Allah ya ce sai ƙarya. Muna fahimta ko? Muka ce duka wannan aya tana nuna mana haɗarin yi ma Allah subhanahu wa ta'ala kishiya da kuma jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala ɗa ko kuma abokin tarayya. Shi Allah wahdahu la sharika lahu ne, shi shi kaɗai ne, walam yakul lahu kufuwan ahad, bai da wani wanda yake tamka a gare shi. Muna fahimta? Shi yasa lamarin Allah ya sha bamban da na kowa. Malam Bahaushe ce kana taka Allah na tashi, amma tawa ce gaskiya ta Allah. Shi yasa Allah yake cewa wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya maida al'amarin shi ga Allah, to tabbas Allah ya ishe shi. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa alallahi falyatawakkalul mu'minuna. Su daman masu imani ba su dogara da kowa ba sai ga Allah. Muna fahimta? To shi yasa sai suka samu salama, sai suka yi rayuwa wadda take rayuwa mai daɗi, saboda mi? Sun maida al'amuransu ga Allah. Sun san duk nasu shiri wasa ne, na Allah shine gaskiya. Bature ya ce l'homme propose ko Dieu dispose. Kaji shi haikin mutum kawai dai ya kawo nashi ra'ayi ne, eh, ya ɗau kwatanta, amma na Allah shine gaskiya. Shi yasa Allah yake cewa duk inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Allah ya ce duk wani abu da ka sani ko, to akwai wani ɗan lokaci ne da Allah ya hidda mai zai kaza, zai kaza, zai kaza, zai kaza. To in lokacin yayi, dubara kawayenka bai sai ma maganin wannan abun ba. Muna fahimta? Ka lura in Allah ya tashi jarraba ka, in baka gane girman shi ba, sai ka ga kana ta adana abin ka dan kai ya ɓace. Lokacin da ya tashi ɓacewa sai ka rinƙa tunanin wai yanzu kamar kai ne aka ma wanga wayan, wai ta ya ma aka yi ka shiga ka bar kaza, wai ya ma aka duk ka manta. Ban san kun fahimta ba. Yanzu sai wani ya zo ya ma wani irin mugun wayo, wai sai ka rinƙa tunani wai yanzu kai ne duk wayanka aka ma wayo. Ha? Wai ya aka yi haka? Sai ka yi ta damun kanka, ka kalla sai mutum ya yi ta adana abin shi, amma abin da in Allah ya rubuta zai salwanta ko lokacin da zai salwanta sai ka ga sila abin da zai sa ya salwanta wani abu ne wanda bai taka kara ya karya ba, ko ba haka nan ba ne ba? Sai ka yi ta mamaki ya aka yi haka, amma in ka san girman Allah za ka mamaki, sai dai ka mai da al'amarin gare shi. To shi ya samu ƙara yaƙini, mu ƙara yarda da cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne bai da wani abokin tarayya. Sai mu zamna lahiya kamar yadda sahabban annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka yi rayuwa. An ce musu to ku fa argare ku, yaya argare ku? Aka ce ai duk al'ummar duniya ta tare kanku. Allazina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. An ce duk al'ummar duniya ta taru kanku, don haka sai an ga bayan ku baki ɗaya, an ce sai an kashe ku. Maimakon haka sai Allah ya ce fazadahum imana, sai imani, sai tsoron Allah su ya ƙaru, Wa qalu, sai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kai, idan al'ummar duniya ta tara akan mu zai ba mu tsoro, mu da muka dogara da Allah, mu da muka maida al'amarinmu zuwa ga Allah, to akwai wani wanda isa ya ba mu tsoro? Hmm? Kadiba lokacin da aka yi yaƙin Hunain ne ko wanda aka ji masa sahabbai rauni, wai yanzu sai suka ce a to ai sahabban da annabi yan tsararu ne suke, dan haka bari su zo su yi da ƙarasa su da al'ummar duniya su huta. Annabi ya ce a koma. Wanda aka bari gida wasunsu suka zaburo suka ce a tahi da su, annabi ya ce duk wanda ba a tahi wancan na farkon da shi ba to ba a tahiya wannan da biyu da shi. Sahabbai suka ce haka wani bai iya tsayuwa, za a ɗauka shi tangal-tangal a hauda shi saman kan jaki ko raƙumi, wai yaƙi zaya. Wani an kare mai ƙugu, wani an kare mai hannuwa, wani an gota shi, amma wai haka tun da dai manzon Allah ya ce a hito, sun ce sun yi imani a tahi. Wani ya ce mutum a ɗauki mutum a hauda shi kuma a ce yaƙi zaya. Yaushe Allah ina ruwan shi? Ramfor yake sabkawa na mala'iku. Ba gawa malamaita ba, in ramaita walakin Allah harama, da annabi ya rinka ɗauka yana halbi yana jiwa, ba fashi ba ne a lokacin Allah ne ke yi. To shi yasa 'yan uwa mu ƙara mai da al'amarinmu ga Allah, sai mu yi kyakkyawar rayuwa, sai mu yi rayuwa wadda take mai daɗi. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ida magana kan abin da ya shahi shirka, sai ya fara lallaɓan manzon shi annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake cewa fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim illam yu'minu bi hadzal hadithi asafa. Allah ya ce wala Allah ya kai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan da Allah yake cewa fala'allaka, Allah ya kawo ta ne don tausayawa ga annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bakhi'un nafsaka, zaka kashe kanka ala atharihim, wurin bibiyar diddigin wannan mushrikan, illam yu'minu bi hadzal hadisi asba, in ba su yi imani da wannan alqur'ani ba, zaka kashe kanka ne. Allah yake ce ma annan Muhammad sallallahu alaihi a matsayin yana bashi haƙuri. Ai me kai ya damu kanshi da cewa wannan mutanen sai sun yi imani. Muna fahimta, kai dai aikinka isarwa, fa zakir innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir. Kai aiki kawai naka tunatarwa ba tilastawa ba. To wani wuri Allah kamar da makaranta shi yake cewa zaka kashe kanka ne wai in mutanen nan ba su yi imani ba. Na me? Me yasa? Saboda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana kallon mutanen nan in suka shigo addinin wannan na Allah, to addinin zai samu ci gaba, addinin zai ƙara samun ɗaukaka. Me yasa? Saboda su ne shugabanni, su ne masu kuɗi. To tunda sun shigo tahiye kenan duka 'yan kuci kubamunsu su ma za su biyo su, ko ba haka nan ba ne ba? To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ta faɗi tashi kan ya za a yi wannan al'ummar tashi su yi imani da abin da ya zo musu da shi na alkhairi. To shine Allah ya ce ka kwantar da hankalinka, kai dai sakamakon ka cikakke ne da sun yi imani da ba su yi imani ba. Saboda haka kad damuwa ta ma yawa, saboda wa'annan mushrikan sun yi mi, sun kau da kai daga kira ko kuma gargaɗi da kake yi musu na cewa su zo su yi mi, su zo su amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kaga ya shayi har masu da'awa cewa aikin su wa'azi ba tilastawa ba.
Shine wani mawaƙi yake cewa mu dai aikin mu gaya muku ko? Yace ko ku karɓa ko ku yi dariya, dariyar taku ya ce ta zamo muku kuka da nadama ta mai ƙin gaskiya. Har in aka gaya ma gaskiya, ka san gaskiya ce ka kau da kai ko sai kai dariya, sai ce to ka sani dariyar nan za ta zama maka kuka da kuma nadama tun lokacin nan duniya da lokacin da ka zo mutuwa da lokacin da aka busa alkiyama ta mi nadama ta a matsayinka mutum wanda yake kin gaskiya. Gaskiya Bahaushe ya ce sunanta gaskiya. Muna fahimta? To daman su masu da'awa aikin su kawai su gayi, ba aikin su ba ne tilastawa. Kuma Allah yana cewa kar su damu kansu da cewa wai sai wannan al'umma sun yi imani. A'a, Annabi Musa ce ma Allah yake, Allah ni habun mallaki kowa ba sai ni da ɗan uwana, duk al'umma sun ƙaurace mun ba su yi imani da ni ba. Annabi Musa ya ce Allah tsoron Fir'auna suke yi, sai daga baya ‘yan kaɗan cikin mutanen suka yi imani da su, da suka yi imani da shi Fir'auna ya bar su. A? Ya bar su ko bai bar su ba? Bai bar su ba. Aka ja aka ja cewa ma Fir'auna da ta kai ta kawo fa cewa ya ana rabbukumul a'la, ya ce in ma akwai Allah na Annabi Musa ƙarami ne, shine babban. Shi yasa ba yau ba ake yin iska duniya. Shi yasa malam da aka jawo Fir'auna wa Hamana wa Qarun ya ce nan kadai in aka tsaka ka san ƴan iska ne wanda tarihi ba zai taɓa maimaita irin su ba. Kai yanzu akwai wanda zai hitawa ce in ma akwai Allah ƙarami ne shine babba. Fir'auna da ta kai ta kawo fa, wa qala fir'auna zaruni aqtul Musa wal yad'u rabbah. Fir'auna ya ce kai Annabi Musa nan ya ishe mu, ku bari in kashe shi, ha? Ya je ya kira Allah nashi shi ma in kashe shi. Kana ji fa? Ka ji manyan manyan kahure ko mazaje a cikin kahurci. Kai yanzu wanda nan daga an yi kura aka yi kura in ka dan kara da gudu sai an je an kamo ka, ina kake kahuri? Ko ba haka ba? Baka ga yanzu ko irin matsafa ko wasu 'yan bori ko wasu 'yan tarkace in za su yi abunsu ba, wai sai su nemi agaji a ba su iko su zo su tsare su, ku kira aljanin su tsare ko mana, ko ba haka nan ba ne ba. To shine Fir'auna ya ce wai ina tsoron Annabi Musa ya zo ya canza muku addini, ya canza muku alƙibla daga kan abin da kuke kan shi wanda kuka samu uwayenku da kakanninku a kan shi. Fir'auna ya ce Annabi Musa tsahi ne yake yi kawai. Muna fahimta? Wai ka gane ita gaskiya sunanta gaskiya. Fir'auna sai ya ce duk a tattaro mai ƙwararrun matsafa wanda suka ƙware a tsahi. Muna fahimta? Su zo su kakara da Annabi Musa tunda Annabi Musa matsahi ne. Dama ai gaya ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko? Har matsafan suka ce to za mu samu fa za ka muna post kusa da kai in mu muka yi galaba da Annabi Musa. Ce a ƙwarai da gaske ai ku makusanta na ne, ku dai karya mana Annabi Musa. Yanzu ko da aka zo Allah yana ba da labari, to su za su tallawa ko kai Annabi Musa? Ya ce Annabi Musa ce a ku talla kayan tsahin naku, ku talla duk abin da kuke takama da shi na kahurci ne koma bayan Allah, ina jira ku sake shi. Ko da suka saki wasu igiyoyi sai suka koma macizai. To kai kuma Annabi Musa da kai imani da Allah, saki naka makamin. Shi makamin Allah shine makamin ƙare dangi. Muna fahimta? Duka wancan da kake kaji ana ban mu nukiliyar hayaniya ce fa. Ai ba da izinin Allah take tashi ba. Ko ba haka ba ne ba ya ce him malam. Da izinin Allah take tashi. Duk sai su halba sai Allah ya ce kake tashi. Ba shi kenan ba, ko Allah ya tura mala'ika guda in aka halbe ta ya watsa ta, shi kenan wa duk wannan hayaniyar da kaji ana yi mutane ba su san girman Allah ba ne ba kawai, shi yasa kaga ake ta wani shakku ko ake tsoro kan wasu abubuwa.
Yo duniyar me a cikinta na daɗi dama? Ya ce ku sako naku, da suka sako Annabi Musa yana talla nashi, sai nashi ya haɗiye duka abin da suka sako. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi Allah Allah ne. Ba matsafa ba ne ba. Kaga ga tsahi ga mulki. Annabi Fir'auna shi ke mulki, mulki irin wanda ba a taɓa yin shi. Sannan matsafan nashi ne, amma ya zo a gwadi ƙarhin tsahi da ƙarhin mulki a karya gaskiya. Ka gane wai gaskiya sunanta gaskiya. Yesu matsafan ha da yake ƙanana ƙananan matsafa ne, shi a wurinsu yana kallon a'a ai su wannan matsafan abin da suka yi imani da shi kenan na gaskiya. Ko da Annabi Musa ya tallana shi duk sai ya bi kayan tsahin nasu ya cinye. Ko da suka ɗaga baki sai suka ce mi amantu bi rabbil alamin. Matsafan fa kana ji, matsafan da aka gayyato su ƙware Annabi Musa, da suka saki nasu makaman, da suka ga ya saki nashi, sun san wannan ba daga wurin kowa ba ne sai daga wurin Allah. Sai suka ce kai mu matsafan Fir'auna amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da ubangijin halittu baki ɗaya. Fir'auna kai yayi tsammanin shi, sai suka ce rabbi Musa wa Haruna, ubangijin Annabi Musa da Haruna muka yi imani da shi, ba kai ba Fir'auna. Kalluha, ina ji ba ku gane karatun ba. Ga mulki ga tsahi. Shi yasa muke kiran duk wani wanda yake kallon wannan matsafa sai isa si wani abu a ƙasa, wallahi mu mun san ƙarya ce. In kura na maganin zahu ta makanta, ko ba haka nan ba ne ba. Kun kasa yin komi, kuna gayyato hushin Allah, ana addu'a kuna zagin Allah kuma, ko ba haka nan ba ne ba. To ga uwayen gidansu can na zamanin Fir'auna sun kasa barkata komi, Allah ya kumyatar da su. Su da yake gaskiya suka ba gaba, da suka ga gaskiya sai suka yi imani da ita. Suka ce amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Haruna. Fir'auna ya ce a amantum bihi, yanzu za ku yi imani da Annabi Musa qabla an azana lakum, kahin ni Fir'auna in muku izini. Kuna ji? A in an ga gaskiya ba a shawara. Kaga dan yanzu da sai su ce Fir'auna mu sai su Fir'auna kai ne ka gayyato mu, dan haka yanzu in an yi da zaman nan ka zo mu laɓe mu nuna ma cewa mu fa mun gane gaskiya ce mun amsa. Kuna ganewa? Amma ko da suka ga gaskiya sai suka amsa. Kai ne yanzu ya kake so a gaya ma gaskiya, a rinka shahoka ana lallaɓa ka, ko ba haka nan ba ne ba? Wataƙila an dafa kwai ana mai taya cikin yaji ana sama cikin baki ana yi haƙuri, gaskiya ce ake gaya ma. A haka ne mutane suke so mana. Koko so yake ka dafa kwai kana ɗan dangwala a cikin yaji kana sa mai gabaki, ya haƙuri gaskiya ce, ka san abin nan ba.
Na'am.
Ba su son gaskiya. Shi yasa Allah ya ce wa qul ja'al haqq wa zahaqa al batila innal batila kana zahuqa. Har abada ƙarya ba za ta taɓa tasiri akan gaskiya ba. To kun ga su wannan matsafan na zamanin Annabi Musa sai suka ga gaskiya. Shi yasa muke ce muku wallahi ku rabu da duk wata laya, ku rabu da duk wani boka ɗan bori matsahi, wallahi ku kama Allah. Wallahi wannan shine haƙiƙanin soyayya. Duk wani da zai baka shawara ka je ka bi wani ƙazamin mutum koma bayan Allah, wallahi zai halakar da rayuwarka ne. Kana ga dai ga uwayen gidansu sun kasa yin komi. Haka Annabi Ibrahim ya ce musu fakiduni jami'an, duka matsafan nan ku haɗu ku yi duk makircin da kuke so ku yi a kaina, ku ga in kun yi nasara a kaina. Me za su yi da shi? Ya ce wai ku ta yaya ba ku ji tsoron kun kahurce ma Allah ba ne in ji tsoron ku? A? Bari in muku na Malam Jafar ya ce ya yi tsoron tsimma da ke saman kan shara, saman kan wancan bokayen da 'yan borin. Wallahi na yi tsoron wancan kwandon shara Saman kan duk bokayen Nijar baki ɗaya. Dan wuri na baƙan leda da ke laɓa mun san me ke da kwai cikin ta ba. Ta hi ba ni tsoro saman kan su wa'ancan wannan na san ƙarya ce suka yi imani da ita kawai. Kana riƙe da dagumi mutum ya yanka ma mari ya ce a'a yana yi nan dai ne baye. A baye kawai. Tunda dai kamare ni baye malam. To ƴan uwa, gaskiya sunanta gaskiya. Kuma gaskiya ko daga wurin wa ta zo, in dai gaskiya ce aka gaya ma ka yi haƙuri ka amsa. Wallahi shine cin nasararka. Mai gaya ma gaskiya bai taɓa zama maƙiyinka. Shi maƙiyinka shine zai gani illa tattare da kai, maimakon ya gaya ma gaskiya dan kakka ji ɗacinta sai ya ƙyale ka. Sai ta har sai ya ce Allah ƙara. Ko ba haka nan ba, nan da an gaya mishi bai ji. Haka ne ko ba haka nan ba ne ba? To kun ga aikin masu da'awa ne gayin gaskiya a lokacin da suke da iko na su gayi gaskiya, kuma a duk inda suke da ikon su gayi gaskiya su gayi ta. Sabida mi? Shine aikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko su su. Shine Allah ya ce ma annabi fala allaka bakhi'un nafsaka, saboda sun cutar da manzon Allah, yana kallon ƴan uwan shi ne, dangin shi ne, amma sun ki imani da shi. Lokacin da ya tara su da Allah ya azabka mai da wa'anzar ashira takal aqrabina, da ya tara dangin shi ya ce yanzu in nace muku ga wasu nan sun taru bayan dutsen nan za su kawo muku hari, sun yarda? Suka ce mun yarda mana, ai ba mu taɓa sanin ka da ƙarya ba kai Muhammadu. Sai ce to ni ɗan aikin Allah ne, manzan Allah ne. Tonton in shi Abi Lahab sai ce ali haza jama'atana, kai da man ka tara mu ne dan ka mana wannan shegan ta kai, tabballaka Allah wa daranka. Jika ji abin da ya gaya ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A to ka gani haɗari da annan Muhammad sallam da tsana da ya fuskanta daga wurin wanda suke ‘yan uwan shi ne, kawai ba komi ba fa, saboda yana kiransu kan wannan gaskiya. Ya zo yana sallah a Ka'aba, aka ɗauki ƙazamta ta hanjin raƙumi aka ɗora mishi, sun buge shi, sun ba shi kashi, sun cutar da shi, amma duk da wannan manzon Allah yana kiransu su zo su amsa wannan gaskiyar da ya zo musu da ita don su samu aljanna. Ya je Ta'if, wurin can da ya je aka sa yaran gari suka bi shi, suka rinƙa jiwa shi da duwatsu har jini yana zuba ga jikin shi. La haula wala quwwata illa billah. Mutum irin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda Allah ya hiso duk duniya, wanda Allah ya zaba a duk halittun shi baki ɗaya, yau a ce ga wasu daga cikin al'ummarsu bai amsa musu kuɗi ba, bai taka musu ba, bai karya musu ba, kawai daga yana kiransu su zo su bauta ma Allah shi kaɗai, amma ya kai har suna bugun shi, har suna sa yaran gari suna jifa shi, jini na zuba a jikin shi. Amma sabida rahama, sabida tausayi na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai Allah ya aiko mishi mala'ika, ya Rasulallah, me kake so a yi ma wa'ancan mutanen da suka jehe ka? Ga mala'ikan da ke kula da duwatsu, in ai musu ruwan duwatsu, in ai kaza, in ai kaza, in ai kaza. Allahu akbar. Manzo Allah sai ce Allahumma hadi qaumi, ya Allah ka shiryar da mutane na, fa innahum la ya'lamun, saboda ba su san shine ba. Mawaki ya ce sai manzo ya ce afuwa dai, ya ƙara cewa ai afuwa da ya ce a bar su ko sun gane daidai Ubangiji ba su san ni ne ba. Allahu akbar. Ba su san rahama manzon Allah ya zo musu da ita ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da ba su je shi ba. Manzon Allah ya ce cikin tsatsan su za a iya samun ɗiyansu da jikokinsu wanda za su imani da abin da na zo da shi. Yanzu ka je garin ka gani akwai wanda yake ba musulmi ba, kai ko ɗan bid'a ma zai wahala a garin, balle mushriki. Muna fahimta? To kaga nan kuma yana nuna maka kai mai da'awa dole ya zamana kana da kyakkyawan mu'amala tsakaninka da mutane. Muna fahimta? Ya zamana kana da kyakkyawan mu'amala, babu cin huska, babu cin mutuncin mutane a matsayinka na mai da'awa. Kai misali ne. Allah ya ce ma annan Muhammad sallam da a ce kana da mugun hali, da duk sahabban nan sun wace daga wurinka. Ko ba haka nan ba ne ba?
To kaga so ake in an ce wani mai da'awa ne, to zamana yana da siffar da'awa tattare da shi. A yanka ma mari ka ce na gode, Allah saka da alheri. An ce ba baka yi saboda wallahi ni na yi ka zama ɗan tasha. Ko ba haka nan ba? Malam Albani ce an gayyato shi wa'azi a jami'a, cikin wanda yake ma wa'azin wani sai ya ɗaga ƙafa sai ya buge shi ko ya buge shi da hannu. Ya ce sai ya kakkaɓe, ce wa'azi muka so, wa'azi muka zo mu yi, amma in dan ba kake ji mu haɗu bayan gari. Kaga a lokacin da ya biye mishi fa sai a yi abin da bai da kyau, ko kuma ba a isar da saƙon ba, sai ce amma za mu isar da saƙon, in faɗan kake so bari in an tashi mu haɗu bayan gari. Akwai hikima ƙwarai da ya kamata masu da'awa su ɗauka saboda ci gaban da'awarsu da kuma yadda al'umma za su fahimta abin da suka zo su gaya musu. Amma sai ka samu makaranta, wai sai ka samu malamin islamiyya na makarantai, aji bakwai ne makaranta, amma kowane aji yana da budurwa. To da Allah wani misali zai ba da? Ko ka same shi ana ce mishi malami, a unguwarsu kaɗai yana da budurwa uku, wata unguwar yana da huɗu, wata unguwar yana da biyu. Wani misali za ka badawa? Yau an ganka can, yau an ganka can, yau an ganka can. Ko ba haka nan ba ne ba? Hatta irin soyayyar da samari suke ta shigantaka, ai ba daidai ba ne ba a musulunci. To balle kai mai addini a ganka ka shiga ciki gadan gadan. Annan Muhammad sallallahu alaihi yake cewa lam ara lil mutahabaini mithla zawaj, ba abin da ya dace irin ga masoya guda biyu sai su yi arme. In dai kana son ta tsakani da Allah kawai a yi arme. Ba ka je ka yi ta hamma ba kana tunanin wata katuwar banza katuwar wuhi. Ko ba haka nan ba ne ba? Ƙarshe wani ya zo ya ma gashi ya yi gaba da ita, shi kenan ha. Wai ka je na an ci amana shi, ka dai ci amana kanka da ka shiga soyayya baka da kulla ba kai ka ci amana kanka ba. To Allah ya samu cika da imani. To kun ga a nan sai Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da lallaba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kan cewa kai ya damu, kan bakin ciki ya dame shi in mutane ba su yi imani da shi ba. Kana kiran mutane amma suna neman rayuwarka su kashe ka, ko ba haka nan ba ne ba? Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ko ƙarshe Allah ya ce duka bar su, wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Duk su gama shirya makircin, wallahi Allah ya yi su, ko ba haka nan ba ne ba? To kaga kuma hallau yana nuna ma kai mai da'awa, in dai kace zaka yin da'awa to zaka fuskanci ƙalubale da makirci daban-daban daga wajen mutane. Wasu wanda sun fahimci me kake amma da gangan za su yaƙakka, wasu ba su fahimci me kake ba, sun jahilci abin da kake kuma za su yaƙakka. Muna fahimta? To kowanne daga cikinsu kuma ana son ka yi mishi adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qauman ala alla ta'dilu ko idilu huwa aqrabu littaqwa. Allah ya ce a'a, kan dan wani bai tare da kai ka ki mai adalci, in ya ga gaskiya ka ce gaskiya ce, ko ba haka nan ba ne ba? In kuma wanda ke tare da kai ya ga ƙarya fa, ka ce ƙarya ce. Ai musulunci ba siyasa ba ne ba, ko mun ce ba demokarasi ba ne ba, da yake siyasa musulunci ce, demokarasi ce. In dai wane yana fartun kuto duk abin da yayi daidai ne, amma wane in ba fartun ku ba yake duk abin da yayi ba daidai ba ne ba. To Allah ya tsare mu. Mu musulmi ba a so mimi, ba a so mu siffantu da wannan. To bayan Allah subhanahu wataala ya ida lallaba annabin shi annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai yake ce mishi ai inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha. Yace ya rasulullah, duk abin nan da ka gani kahurai wa'ancan mutanen suna takama da shi na kuɗi ko na matsayi ko na wani abu, Allah ya ce duka duniyar baki ɗayanta, Allah ya ce duk abin da ka gani inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha. Allah ya ce ai duk abin da ka gani akan ƙasa, Allah ya ce mun sa shi ne kawai ado, ba wani abu ba ne mai kima. Duk abin da ka ji an ce ado ne to na ɗan lokaci ne. Haka ne? Yau ka kalla in zaka tahiya wurin hira sai ka ɓata lokaci ko sancir in ma sai ka goge shi, ko ba haka nan ba? Ka nemo turare, amma da ka je ka yi da hira sai ka zo ka cire riga ka yi wurgi da ita, ko ba haka nan ba ne ba? Ha? Duk abin da yake ado to abu ne na ɗan lokaci wanda bai da wata kima. Yau ka kalla in za a kai amarya, Sai ai tun bayan azahar za a yi ta mata kwalliya har benta inar ko bendezar, amma daga an je daman dai minti 5 minti 10 ne ake sa a ga kwalliya an wanke ta. To misalin duniya kenan, ba ta da wata kima. Shine Allah ya ce inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha. Ai duk abin da ka gani akan wannan bayan ƙasa, Allah subhanahu wata'ala yake cewa mun sa shi a matsayin ado, kamar yadda babban malami Imam Al-Qurtubi sai yake cewa wa zinatu, abin da ake nihi da azina a nan, ya ce kullu ma ala wajhil ard, shine duk abin da yake bayan ƙasa baki ɗaya zina ne. Muna fahimta? Yace fa huwa umumun li'annahu dalu ala bara'ihi. Yace duk abin da ka sani umuman baki ɗaya, in dai a cikin ƙasa yake ko a wajen ƙasa yake, to Allah yana nihin ado ne kawai yayi na ɗan lokaci kaɗan. Shi yasa wani ɗaya daga cikin mawaƙa yake cewa laukanatid duniya tadumu wahidin, da a ce duniya za ta dawwama da wani mutum guda ko, sai ce lakana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hayyan wa baqiya, da har yanzu manzon Allah yana rayu sallallahu alaihi wa alihi sallam. To tunda manzon Allah ya bar duniya, to babu wanda zai dawwama. Shi yasa wanda suka san duniya sai su ce ita duniya kamar mace ce karuwa, karuwa kuma ba za ta taɓa zama da namiji guda ba. A Bahaushe ya ce ita duniya rawa 'yan mata ce, na gaba ya zagaya ya koma baya. Kaga yadda 'yan mata in suna rawa tur ne ake yi ko? Wallahi za a tur kaga kana gaba kuma za a tur kaga kana baya. To haka duniya take. Nan da shekara 2 haka ga da ku ake komi, kuma nan da 'yan watanni kaga wai ku kun zama 'yan kallo. A'a. Koko Malai ce a kai da wai in ka yi ritarat ka shiga damuwa ce a daman da ka shiga ba ka san za ka ritarat in ba ne ba. To haka duniya take. Shi yasa Allah ya siffanta ta da cewa duk abin da ka gani a ban ƙasa, wai wa'annan kahuran da suke ganin sun samu wani abu na duniya kawai baka mamaki, kai ya hirgitar da kai. A to mu ma na ana magana akan mu shine ita fa duniya wannan da kake kallo ba fa manuharta bace ka zo ka tara ta, ba manuharta bace ka zo ka bauta mata. Allah ya ce a'a, manuhar da ta sa na halice ka shine bauta. Wannan abin da ka gani na sa tsakanin sammai da ƙasai, Allah ya ce ado ne kawai. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Yau sai ka ga adon wani gida an kashe miliyan 10, miliyan kaza, ko? Ado ne fa daga waje kawai. Yanzu ka san mutane sun gane gidaje ake mu waje da kwalliya, in ka shiga kai dibin makabarta ce sabuwa. Ko? Sai ka ga daga waje ai wani mahaukacin fentar, in ka shiga sai ka ga ciki ko siminti ba a shahawa ba. Bulagunan ne tsaye-tsaye. Kwarai da gaske. To duka wai misalin ado na duniya. Muna fahimta. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa ita wannan duniya da Allah yake cewa almata almata, ɗaya daga cikin malumai sai yake cewa almata innan sai ya shiga ƙauye neman ma'ana almata. Ai akwai aya diya inda Allah subhanahu wata'ala ya siffanta duniya da almata ko dalika mata'ul hayatud dunya ko wannan almata'in ya ce da ya shiga ƙauye yana binciken wannan kalmar ta almata, sai ya ga wata yarinya ta bi kare da gudu. Lahiya sai uwarta ta ce ya ɗaukan mata almata ne. Wai su almata a wurinsu shine irin hoton da mata suke sawa in suna al'ada. A? Ka ji abin hawa ba daɗi ko? Wai shine ɗan morewa duniya dama haka take mana, da ka cika sha aran maji a ce tension, in ka cika son sukari a ce diabetes, in ka cika cin nama a ce gut, in ka cika shan ruwan sanyi kuma a ce ciwon ƙahuwa. Ƙarshe sai ka gane so ake kai ta jama kanka bala'i, kai ta babbaka ruwan zafi babu gaira babu dalili. Mala Allah yana da hikima. To kun ga sai ya ce wai ana nihin duk abin da ke da kwai a ban ƙasa shine ado. Ya ce kamar yadda Ibn Abbas yake cewa ai a nan da ake ce azina ana nihin ai ar-rijalu su ne maza. Wasu kuma suka ce a azina ana nihin al-khulafa wal umara, ana nihin ai shugabanni da sarakuna su ne ado. Muna fahimta.
Wasu kuma suka ce abin da ake nihi da azzina in shine da Allah subhanahu wataala ya ce inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha, suka ce ai al ulama su ne malumai. Muna fahimta. To yanzu da wanda suka ce malumai su ne ado, da wanda suka ce maza, da wanda suka ce sarakuna da shugabanni, dukkaninsu a ina ne suke? A nan, ko ba haka nan ba ne ba? Kenan dai kaga fasarar ta dawo. Kenan duk abin da yake kan ƙasa ado ne. Allah yana nuna ma kahu wannan abin ya ruɗe ka, ya hana ka ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Muna ganewa? Kan wannan ɗan ƙyalƙyalin na duniya ya ruɗe ka, ya hana ka ba Allah. Shine Allah ya ce hin inna ja'alna ma al-ardi zinatan laha. Allah ya ce kaga wannan abin da shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora a ban ƙasa, Allah ya ce kawai ya sa shi ne mi a matsayin ado, dan ya gani kuma su wane ne za su yi mi, za su kyautata ayyuka. Kamar yadda hadisi annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo yake cewa inna duniya halwatun khadar, ya ce ita duniyan nan wani wuri ne wanda yake kyakkyawa, ko kuma wani wuri ne wanda yake mai daɗin rayuwa, wanda ke da kwai irin tsanwa a cikin shi. Muna fahimta. Sai yake cewa wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, sai Allah subhanahu wa ta'ala zai ya samu mu yanzu muna rayuwa a cikin wannan duniya ko? Sai yake cewa fa nazar ma za ta amaluna, sai Allah ya sa ido ya ga menene za mu aikatawa. A kama ana nuna ma duniya wuri ne wanda yake kawai na kyalkyali, dan lokaci ne kaɗan. Yaya sai annabi ya ce fattaqud duniya, saboda haka ku al'umma ta ku ji tsoron wannan duniya. Wattaqun nisa, kuma ku ji tsoron mata. Yace fa inna awwal fitnat bani isra'il kanat fi nisa, ya ce sabida fitinar banu isra'il. A annabi sallallahu ya ce harkon ta mata ne. Shi yasa a wani hadisi annabi Muhammad sallallahu yake cewa ban bar wata fitina a bayana ba wadda take cutar da maza, wadda take karyar da maza irin mata. Matuƙar ka sa mace a ranka ko wallahi ko soyayya kake, in dai ka shiga wannan soyayya ta tashin hankali wadda babu gaira babu dalili, wai kai in baka ji muryar ta ba baka iya kwana kamar kano uwarka. Eh to in ba haka nan ba wallahi ka shiga uku. Duk wanda ka so sama ga kima wallahi sai ka wahala. Wallahi ko kuɗi ka so sama ga kima sai ka wahala. In matsayi ka so to uwa uba ka so mace, wallahi za ta hallaka ka. Ka je ka tambayi Imrul Qais ya baka labari, kai har soyayya ma ka iya. Kwarai da gaske. Su ne suka bauta ma mata. Ya ce wata rana saboda jarumta kawai muna tahiya ni da budurwa ta, wai sai ta ce kishirwa take ji. Sai ce a to tunda baby tana jin kishirwa nan kulkusa kuma irin ka ce sai irin fiya wata da sauransu. Sai da yake kawai sai ya soke raƙumin shi. Ka san raƙumi akwai reservoir na ruwa a cikin shi. Kawai ya soke raƙumin aka heɗe shi kawai da a hido mata ruwa ta sha. Kamar wani da aka taɓa ba labari ɗan wahala, wai daga ya ga wata tana so yana son ta. Ko da ya zo ya amso portable ɗin abokin shi ya zo hira, ta ce portable ɗin ta burge ta, ya ce ta amsa. Shi dai yanzu kaga duk bala'in da zai biyo baya. A mai ga ko wahala ba. Mai ga ya kyauta da abin da ba nashi ba. To ka gani shi yasa annan Muhammad sallam yake cewa abin na farko da ya kamata mutum ya sa a gaba, soyayya da ya kamata ta hita kowa ita ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fahimta. Masu imani Allah ya ce ashaddu hubban lillah, suna tsananin ƙauna Allah, su ƙauna Allah ta hi ƙauna kowa a wurinsu. To shi kuma wani irin ƙaunar nan da ya kamata ya ma Allah ita yake ma mace. Muna fahimta. Wani kuma irin ƙaunar ne yake ma kuɗi, shi l'argent ou rien.
Na'am.
A ce to malam shi ya da ya samu kuɗi mutuncin shi ya zube. Ko ba haka nan ba ne ba? Duk wanda zai ƙarya Dan ya samu kuɗi. Ai kaga ya yarda ya rasa komi nashi dan ya samu wannan kuɗin, wanda zai cin amana dan ya samu kuɗi. To duka wannan soyayya ce. Shi yasa annabi ya ce ta isa Abdul dinar, bawon kuɗi ya hallaka, bawon dala ya hallaka. Shi dai kawai burin shi ya za a ya samu kuɗi. To shi yasa ka gani wani ɗaya daga cikin magabata yake cewa mutane suna kallon zahirin duniya ne bisan baɗininta ba. Wannan ɗan ƙyalƙyalin kawai suke kallo. Kamar ka ga karuwa ce ta yi ado tsaf ta baka shawa, amma sai ka ce ka tuna wannan kowa na iya kwana da ita, to me za ka shawa wurinta? Ko ba haka nan ba ne ba? Wancan ɓarawan ya zo, wancan ɗan giya ya zo, wancan ɗan dako ya zo, ko ba haka nan ba ne ba? Wancan ɗan tasha ya zo, a to kai ma mutumin kirki kuma ka tahi. To kun ga sai annabi ya ce fattaqud duniya, ya ku al'ummata ku ji tsoron duniya, wattaqun nisa, kuma ku ji tsoron mata. Ku sani wannan duniya da Allah ya kawo ku, kawai ya kawo ku ne ku ɗan wata rayuwa ai kaɗan ku wuce. Shi yasa wata rana da Annabi sallam ya kwanta san tabar ma hito, a ya Rasulullah da kaza, annabi ya ce to ni waye a duniya? Ya ce ai misali na kaman matahi ne kawai, matahi ne da kayan shi da guzurin shi, sai ya tsaya ƙarshen wata inuwa ya huta ya wuce. To misalin shi kenan da duniya. Shekarar shi 63, kai nawa kai? Ya ce ga hau misalin shi kenan a duniya. Shi yasa mawaƙi ya ce ba gidan zama ba duniya, ko ba haka nan ba ne ba? A ce Allahu akbar, ashe wani ya riga mu gidan gaskiya, nan gidan mine ne kenan? A to ku dai kuka gai. To yanzu wai kan gidan ƙarya ne kai da ka sadaukar da komi naka? A kan wannan gidan na ƙarya, me yasa kai da kanka ka san duk wani abu da ka samu a nan duniya wallahi nan zaka bari shi, kowa ya babanku. Ko zobe ba abin ne ka da shi. Kai kayanka na jikinka in ka mutu ba abin ne ka da su, sai an siyo farin kyalle. Tun na ai darasi ne. Ka gane kai wallahi duniyar nan ba a bakin komi take ba. Ka ga mutum da mota 8, amma in ya mutu in ka ga motar da za a kai shi makabarta sai ya baka tausayi. Shi in zai kunna sai ya nemi mota wadda in tana kunna ma kana kusanta baka jin karanta. Ka ji mota ita da kanta tana tasbihi. Ko ba haka nan ba ne ba? Amma yanzu sai ka ga ya mutu an nemo mota itace ko motar da take ɗauko wasu abubuwa dai, ba magana yanzu a sashi cikin irin wannan motar ba ne ba a kai shi. To tun nan ma'amfanin dukiyar da mutum ya tsaye nema ba ta mai rana ba lokacin da ya zo mutuwa. To shi yasa Allah subhanahu wataala yake gargaɗin manzon Allah da duk masu imani cewa su sani fa inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha, sai yake cewa linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Allah ya ce duka wannan abin da ka gani na duniya, Allah ya ce na yi shi ne kawai dan in gani wane ne zai kyautata aikin shi, wane zai tsayawa tsakani da Allah ya bauta mini. Akwai wanda in ba kuɗi ba bauta mai kyau, ko ba haka nan ba ne ba? To Allah ya ce a'a, duka da kake kallon wannan ƙawace-ƙawacen na duniya, Allah ya ce na yi su ne kawai don su zama na jarrabawa gare ku in gani wane ne zai tsaya ya bauta mun yadda ya kamata. Malumai suka ce shi yasa Allah bai ce ba wane zai yawa aiki, sai ce wane ne zai kyautata aiki. Muna fahimta? Suka ce me ake ce ma kyakkyawan aiki? Shine aiki wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da shi, kuma wurin yin aikin sai aka yi koyi da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna fahimta? Ba yawan aiki ba, ba girin girin ba ta mai, a'a na manzon Allah ake so sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan nashi ne kadai ke da albarka, nashi ne kadai aka ce ayi koyi da shi. Duk wani wanda ba shi ba to kawai ka rabu da nashi. Shi kadai Allah ya ce ka bi idon kana liƙe. Duk abin da ya sa kuka ga muna wahala rashin bin shawarar manzon Allah ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wallahi ina wanda a ƙauye ɗan shi ya je ya yi zina da wata matan mai gidan shi, malamin ƙauye suka ƙuntata mai da miyagun fatawoyi. Kai ina wanda ya zo ya sadu da matar shi a cikin azumi, ya zo ra'an nan Muhammad sallam ya ce ya Rasulullah na hallaka fa. Nabi ya ce lahiya kake kira ma kanka hallaka?
Ce na hallaka, lahiya mi ya faru? Ya ce ya Rasulullah, ga abin da ya faru da ni. Annabi ce kwantar da hankalinka. Ya tambaya to shi ga ya tambayi malaman garin su, ƙauyen su, to shi ga halin da yake ciki, ya sadu da matar shi. Suka ce to kana da rai da zaka intawa? Ya ce ha, to shi wa ya aje shi ma hawa yake da kanshi balle ya aje wani rai. Zaka iya ci da mutum 60? Ya ce a'a. Zaka iya azumi 60? Ya ce to 30 ya ja wannan. A ce a'a, to shi kawai hukunci kawai ka tayi kai ka sani ga abin da aka ce a yi kenan. Sai ya yi gudu wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya ce za ka iya inta bawa? Ya ce ya Rasulullah, kaina kawai na mallaka. Za ka iya azumi 60? Ya ce ya Rasulullah, 30 ya sha mana wannan kuma a ce a yau 60 gaba. Annan Muhammad sallam ya ce mishi to za ka iya ciyar da miskinai 60? Ya ce ya Rasulullah, ni karan kaina ina fama da kaina. Sai annabi ya ce zamna. Ana nan sai aka zo ma annabi sallam da kyauta ta dabino. Annabi sai ya ce ina mutunan nan wanda ya gayi wannan halin nashi? Ya ce ya Rasulullah gani. Annabi ya ce ga wannan dabinan ka je ka ciyar da mutum sa. Ya ce ya Rasulullah, to wahi talauci din Madina? Annabi ce ka je ka ci da kai da matanka da iyalanka, shine kafararka. Ai malam duk shi yasa kuka ji ana cewa ko bar bid'a saboda wahala gare ta. Sunna ce kawai mai sauƙi. Sai ka ga mutum ya ƙi kama hannu cikin sallah ko? Sai ka ga ya saki hannun kamar an mai alluran mahaukata. Shi da kanshi ya ji hannun ya ishe shi, ya sosa can, ya taɓa can, ya kama ku, ya rasa mike mai daɗi. Ya ƙi bin manzo Allah kuma ya huta sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wai me matsalar ka? Da Allah ka duk wanda kaga ya zo sallah ya saki hannun shi, ka lura bai da nutsuwa cikakkiya a cikin sallar shi. Zaka ga yana sallah ma watakila yana wasa da hannun shi, ko ba haka nan ba ne ba? To bin annabi ne kawai shari'a sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk wani wanda ake bi koma bayan manzon Allah to wallahi bata ne, hallaka ne, kowane ne shi kuma. Allah ya tsare mu da duk da bin wani wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. To kun ga wannan kadai ya ishi mu gane cewa ashe wannan duniya baki ɗayan ta jarabawa ne, kamar yadda Allah ya ce tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya ce duka tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halitta kaza, wanda ya halitta kaza, yayi kaza, yayi kaza. Allah ya ce na yi haka ne kawai dai in jarrabe ku in ga wani zai kyautata aiki. Allah sai ya baka kuɗi ya ce ka hidda zakka, sai ka ji baƙin cikin hidda wannan zakka, ko ba haka nan ba ne ba? Sai kuma ya barka. Sai ce ga ɗiyanka ka yi tarbiyyar su, sai ka ci amanar su, sai ya barka. Ga matarka ka yi tarbiyyarta, sai ka ci amanarta, sai ya barka. Ai ba sauri ba yake, shi ya san nan gida ne kawai na jarrabawa. Ko kuma ya baka amanar karan kanka, ka je ka ci amanar kanka da kanka, shine ka ɗauko haram ka sa ma cikinka, ko ka ɗauko haram ka kai gidanka, ko ka ɗauko haram ka sa ma bakinka. Duk azumin da ake sai ka ga wani saboda raba a yi da sigari yake buɗe baki. Ko ba haka nan ba ne ba? Ana kiran sallah zaka ga shi ya tada mata shi wuta. Ko in kace kuma in ya mutu yana haka wuta zai shiga ku ta rigima da shi. Ko ba haka ba? An ce wai akwai wanda har sahur sai sun kunna. Hada wallahi. Har sahur sai an kunna. La haula wala quwwata illa billah. Istighfari ba ake so a yi lokacin nan. Da yawa ake kunna. To Allah ka shiryar da mu. To kun ga Allah ya ce ya kawo mu duniya ne zai sa mana ido ya ga ya za mu. To shi ko manzon Allah sai ya ce to ku al'umma ta ku ji tsoron duniya. Ku ji tsoron duniya. Sai ce ku ji tsoron mata. Shi yasa Allah ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitina ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum, sai ce mi aduwwul lakum. Allah ya ce hin da diyanku da dukiyoyinku, Allah ya ce fitina ce. Wani wuri Allah yake cewa ya ku wanda suka yi imani, kun ga cikin matanku da ɗiyanku, Allah ya ce akwai maƙiyanku.
Kuma wallahi baka san su ba, kuma ba za ka sanin su ba. Eh, akwai a ciki. Yaushe ne nan shekaran jiya ko shi nake cewa yana cikin mota, wai ɗan shi ƙarami fa, yaro ƙarami fa. Sai ya ce bai baba in ya mutu ne za na hawa wannan mota, ya ce akwai matsala. Yaro ƙarami. Aha. Da wanda ya wuce ga uba yana ƙilgon kuɗi ya ce in baba ya mutu akwai hayaka. Shi yasa Annabi sallam ya yi masahabbai wata hikima, yake cewa wai wake son cikin ku, wake da a baka dukiya da a ba ɗiyanka dukiya, wanne ka hiso? Da dukiyarku, annabi ya ce da dukiyar ɗiyanku wanne kuka hiso? Suka ce haba ya rasulullah, ai kowa ya yi son tashi. Kai ba ka son ka ba ɗanka ba, da sai ka kyara shi ce ma ya taho ya yi faci ko ya yi fan, dole kuma ka jira shi. Ko ba haka nan ba ne ba, ko ya ce ma wata bai mutu ba, kuma watan ya jima da mutuwa. Sai suka ce ya rasulullah, mai hisan dukiyoyi musamman kan na magadanmu. Annabi ya ce aha, ya ce to dan me yasa kuka damu da ku tara musu, ba ku damu da ku tara makanku ba? Shine ku yi aikin alkhairi da dukiyoyinku. Sai ka ga mutum yana da kare uku huɗu, ko ba haka nan ba ne ba? Wataƙila ya fara gina wa'ansu, ka tambaye shi lahira ka siye ko ƴan kar ne? Wallahi akwai wanda duk azumin nan da ka ga da na kirki da na banza suna sadaka, shi ba bai. Ka fara sayan simintin da za a ma gini lahira. Nan ɗaki nawa kai can fa? Wa'azi ya fara barin daɗi, bari mu tsaya. Ko ba haka nan ba? A baya da daɗi yanzu. Allah ya sa mu cika da imani. Saura minti nawa? Na'am. Wallahi mu tashi mu nemi lahira da gaske. Tunda dai manzo Allah ya bar duniya ko wallahi kowa sai ya barta. Tunda Ƙaruna ya mutu ya bar kuɗi ko? A? Wallahi kowa sai ya mutu ya bar nashi. Shi yasa annabi sai ce kun san wahi kowa hankali? Annabi ya ce wanda yahi kowa hankali shine wanda yake tana mutuwa. Wanda yake tana wai shi yanzu ayyukan naya ma na alkhairi wane ne Allah ya karɓa. Ko ba haka nan ba ne ba? Kamar yadda nace masu imanin wannan zamanin su ne suke ba da kunu babu sukari a masallaci. A su mara imani ai ba a maganar su. Kai yanzu amma bar kai kunun masallaci, da ne ma ake kai kunun masallaci, ko ba haka nan ba ne? Amma yanzu duk wanda ka shiga gidan shi sai kaga kwano ya yi takwas. Kai ko jaki ne ka ci kwano takwas. Ko ba haka nan ba ne ba? Ai akwai mabukata. Sai dai da safe kaga ana hitawa da abinci an rasa wa za a bashi. Tun na Allah ya ma wa'azi. Ba ka ki ba da lokacin buƙata ba, je ka ci. Ko ba haka nan ba ne ba, kaga abu mai rai da lahiya sai dai a sa cikin shara. Amma lokacin buƙata ka ba da shi yasa Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Ba za ku taɓa samun rabauta ba, ba za ku taɓa samun aljanna ba. Allah ya ce har sai kun ciyar daga abin da kuka hiso. Abin da muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lada. Kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Allah ya biya mana bukatocinmu na alkhairi baki ɗaya, ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Ya Allah ka sa mahihicin yini cikin yininukan da muke a duniya shine yinin da za mu barin wannan duniya. Ya Allah ka sa mutuwa ta zama na hutu ce a gare mu. Ya Allah ka sa mu mutu al'umma suna kuka, mu kuma muna dariya, muna farin ciki saboda tarban da za mu samu a wurinka, su kuma suna kuka saboda sun rasa mutanen da suke da amfani a cikinsu. Ya Allah muna roƙonka dukkan musulmin da ke cikin kunci ko damuwa ka san shi, ka san yanayin da yake ciki, ya Allah ka yaye mishi. Ya Allah ka ruha mana asiri duniya da lahira. Ya Allah ka sa albarka a rayuwarmu, ka sa albarka a iyalanmu, ya Allah ka sa albarka a sha'aninmu na rayuwa baki ɗaya.
Ya Allah, muna roƙonka ka tsare mu da duk sharrin abin da ka halitta. Ya Allah, ka tsare mu daga mu ma shirka alhali muna sane. Ya Allah, wanda muka yi ba tare da sani ba kuma ka gafarta mana. Ya Allah, ka yi gafara ga uwayenmu wanda suka rasu da malumanmu da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah, ka yahe musu laihukansu da kurakuransu. Allah, ka haska kabarinsu. Ya Allah, kai mai rahama ne, ka yi musu rahama. Ya Allah, wanda ka kaddara suna wuta irin wannan lokacin, ya Allah, muna roƙonka albarkacin wannan wata mai albarka. Ya Allah, ka sa su daga cikin intattu wanda za a hiddawa daga wuta a kai su aljanna. Ya Allah, muna roƙonka ka zamna da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.